نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu nan kusa ko daga nisa, barkamu da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matnur Rahbiyya. Kamar yadda yake rubuce a gaba gare mu, babin da muke kai shine babin ta'asibi. Mun somo wannan karatu a zaman mu ta ƙarshe. A yau za mu ƙarasa daga inda muka kwan, tare da sanin cewa yau ɗin nan da muke ciki, 2 ga watan 4, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga wata na 9, shekara ta 2025. A darasin da ya gabata mun karanci wa'annan wato manzuma daga farkon su har ƙarshen su, kuma muka yi bayani, walillahi alhamd. A inda na ja jan layi a nan, na yi bayani cewa zan sake dawowa a kai saboda in ɗan yi ƙarin haske a kai akan muradin rubuto wannan da malam ya yi. A baya mun yi bayanin cewa wato ta'asibi yana nan kashi uku, ga su kamar haka. Akwai wato asabatun bin nafs, akwai bil ghair, akwai ma'al ghair. Asabatun bin nafs, kamar yadda na gabatar a baya, wato maza ne kawai tun daga farkon su har zuwa ƙarshe, sai dai mace ɗaya da ke tare da su, ita ce wato mu'tiqa. A nan mala yake cewa fa huwa akhul usubatul mufaddala. So yake yi bayanin cewa cin gado ta hanyar ta'asibi bin nafsi ya fi fadala akan cin gado ta hanyar ta'asibi bil ghairi, ya fi fadala ta hanyar cin gado ta hanyar ta'asibi ma'al ghairi. Wannan ƙauli ne daga cikin ƙaulukan malamai da suka yi sharhi na wannan littafi mai albarka. Ina maimaitawa da cewa al-mufaddala, wai cin gado ta hanyar ta'asibi bin nafsi ya fi falala sama da cin gado ta hanyar ta'asibi bil ghairi, sama da cin gado ta hanyar ta'asibi ma'al ghairi. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi a nan, sai yake yi bayanin cewa cin gado ta hanyar ta'asibi gaba ɗaya, cin gado ta hanyar ta'asibi gaba ɗaya ya fi falala sama da cin gado ta hanyar farali. Ta hanyar farali.
Kenan akan ita wannan kalma ƙwaya ɗaya, fahimta biyu ke kanta. Sashe daga cikin malamai suka ce cin gado ta hanyar ta'asibi bin nafsi ya fi falala sama da cin gado ta hanyar ta'asibi bil ghairi, kuma ya fi falala sama da cin gado ta hanyar ta'asibi ma al ghairi. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ma'ana cin gado ta hanyar ta'asibi gaba ɗayan ta'asibi ya fi falala sama da cin gado ta hanyar farali ga suka. To wannan ƙauli na biyu malamai kuma sun yi saɓani a kai, ma'ana wanne ya fi falala, cin gado ta hanyar ta'asibi shi ya fi falala ko cin gado ta hanyar wato farali shi ya fi falala? Ƙauli na farko suka ce cin gado ta hanyar farali ya fi falala. Dalilin da suka zo da shi dalilun aqli, dalili ne na hankali. Suka ce saboda idan aka zo rabon gado aka samu magada ta hanyar farali, aka samu magada ta hanyar ta'asibi, akan baiwa magada ta hanyar farali nasibinsu kamin a dawo akan magada ta hanyar ta'asibi. Misalin wannan, in ce mutum ne ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar ɗansa ibn, ko mutum ya rasu ya bar matansa sai ya bar baffansa am, ko mutum ya rasu ya bar matansa sai ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi. Ita wannan a wannan misali tana da sumuni, ɗan yana da sauran ragowar dukiya. Ita wannan tana da rubu'i, baffa yana da sauran ragowar dukiya ta'siban bin nafsi. Ita wannan ta uku tana da rubu'i, ɗan uwa shaƙiƙi na da sauran ragowar dukiya ta'siban bin nafsi. Abinda suke nufi, idan aka zo rabon gado kamar haka, an samu farali, an samu kuma ta'asibi, farali, ta'asibi, farali, ta'asibi. Suka ce farali ya fi falala saboda idan aka zo rabon gado akan yi somi da farali kamin wato a zo kan ta'asibi. Yanzu misali a cikin waɗannan misalai, idan na zo farali rabonsa da kasonsa kamin in baiwa wato magadi ta hanyar ta'asibi. Yanzu misali ita wannan mas'ala min samaniya, sai in ce ɗaya, kaga na bashi wato abin nan faralinsa, na bashi sahaminsa, sa'annan sai in duba in kwatanta takwas a cire ɗaya sai saura nawa? Bakwai, sai in ba wannan. Sai da na ba sahibin farali, sa'annan na baiwa sahibin ta'asibi. Nan ma haka, sai da na ciro wato abin nan ra'sul mas'ala, sai in ba wato ita matar wato ma'abuciyar farali, sai na bata faralinta ƙwaya ɗaya, sauran ragowar dukiyar sai na baiwa wato sahibin ta'asibi. Nan ma ɗin haka, sai da na bata faralinta, sa'annan na sauko sauran ragowar dukiya na baiwa wato sahibin ta'asibi nashi rabo. Ta kan haka suka ce wato farali ya fi falala sama da wato ta'asibi. Ƙauli na biyu su kuma suka ce a'a, yanzu misali wannan misali, misali ne wato abin nan khafif, wato ɗan misali ne na kawo akan wannan. Wato da za ka buga sahibin farali da sahibin ta'asibi, wato nan ƙwaya ɗaya ne, wannan ma ƙwaya ɗaya ne, nan ma ƙwaya ɗaya ne, wato sahibin farali, nan ma sahibin farali ƙwaya ɗaya ne. Yanzu zan kawo sahibin farali, wato abin nan sahiban farali ƙwaya biyu misali, mu duba mu ga ana farawa da su ne ko akan fara ne da sahibin ta'asibi. Yanzu misali sai in ce mutum ya rasu sai ya bar wato Mace ta rasu ta bar mijinta, zauj, sai ta bar ‘yarta, bint, sai ta bar ɗan uwanta, wato shaƙiƙi ko li'abbi, mu ɗauka li'abbi. Yanzu a wannan misali sai in ce shi mijin aure yana da rubu'i, ‘ya tana da nisifi, shi wannan yana da sauran ragowar dukiya. A wannan misali za ka ga idan na zo rabo sai na fara da wato sahiban farali, ga su nan guda biyu, sannan in zo sauran ragowar dukiya in baiwa sahibin ta'asibi. A nan sai in ce shi wannan mijin aure yana da ƙwaya ɗaya, ita wannan ‘ya tana da ƙwaya biyu. Idan aka haɗe ɗaya da biyu sun tashi uku, aka cire a cikin huɗu sai ya saura ɗaya, wannan ya samu nasibinsa. Kaga sai da na fara da wannan, na sauko akan ita wannan, dukkansu baki ɗaya sahibai ne na farali, sa'annan na zo akan sahibin wato abin nan ta'asibi. Ta kan haka suka ce wato farali ya fi ta'asibi falala. Idan muka tashi daga nan sai ƙauli na biyu. Ƙauli na biyu cewa suka yi ta'asibi ya fi farali falala. Dalili na farko suka ce saboda magadi ta hanyar ta'asibi daga lokacin da zai kasance shi kaɗai ana ba shi dukkan dukiyar ne gaba ɗaya. Daga lokacin da zai samu kansa shi kaɗai, yanzu misali mutum ne ya rasu ya bar ɗa, sai in ce dukkan dukiyar za a ba shi ta hanyar ta'asibi. Uba ya bar miliyan 10 ko miliyan 50 ko miliyan 100, sai a tattara duka gaba ɗaya a bashi. Saboda me? Sahibin farali ne, ma'ana sahibin ta'asibi ne. Ta'asibi duk abin da, wato duk abin da ke nan aje a ƙasa a tattara a bashi, ko kuwa abin da ya ragu bayan farali sai a tattara a bashi. To gashi wato ya gaji dukkan dukiya gaba ɗaya, saɓanin farali. Yanzu misali wato sahibin farali, a nan misali in ce mutum, mace ta rasu ta bar mijinta, zauj, ba za a kwashe dukkan dukiyan a bashi ba, za a bashi faralinsa, shine wato nisifi. Ta mutu ba ta bar ɗa ba, la ɗa namiji la ‘ya mace, sai a kwashe dukkan, wato sai a bashi faralinsa shine nisifi, shi saura sauran nisifi, sauran ragowar dukiyar nisifi wannan sai a kai baitul mali, sai a kai baitul mali. Ko kuwa idan aka samu wato gari babu baitul mali amma akwai jiha mas'ula anil muslimin, wata jiha da ke kulawa da harkar musulmin ƙasa, sai a kai musu dukiyan saboda wato salihil muslimin, saboda amfanin sauran musulmi gaba ɗaya. Ma'ana musulmin da suka yi rayuwa a wannan ƙasa za su ci albarkan wannan dukiya. Ko da yake akwai abin da muke cewa radd, wanda wato nan gaba insha Allah za mu zo akan babin radd. Akwai abin da muke cewa radd. Malamai wato Hanabila a mazhabinsu har abada la yuraddu ala zawj wala zawja, la yuraddu ala ahadi zawjayn. Ba a raddi ga wato mijin aure, ba a raddi ga matar aure. Babin raddi babi ne da aka samu saɓanin malamai, sashe daga cikin malamai tun daga kan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'i tabi'ina zuwa ga al'a'immal arba, an samu saɓani. Malamai sun kasu kashi biyu tun daga sahabbai, akwai masu ganin raddi, akwai masu ganin wato rashin raddi. Yanzu misali mace ta rasu, wato mutum ya rasu ko mace ta rasu ta bar ‘yarta bint, mutum ya rasu ya bar ‘ya mace, a nan ‘ya mace cin gado take ta hanyar farali.
A nan misali sai mu ce za a bata nisifi. Idan aka bata nisifi, akwai abin da zai saura na dukiya, saboda idan muka yi haka sai mu ce asalin wannan mas'ala lamba biyu, sai a bata ɗaya, kenan biyu idan aka cire ɗaya, shi saura ƙwaya ɗaya. To ɗayan da ya saura gawa za a baiwa? Ina fata an gane. To a nan malamai da ke ganin raddi suka ce za a sake ɗaukan ƙwaya ɗayan nan a ƙara mata raddan, kenan ta ci gado farali, wato ta ci gado ɗaya ta hanyar farali, sauran ɗayan kuma ta hanyar raddi, wanda wato a babin raddi za mu zo mu tantance sama da haka. Akwai Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sa'annan akwai wato akwai Ali ibn Abi Talib. Duk waɗannan daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma jigo ne daga cikin sahabban manzon Allah. Umar, kowa ya san Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Daga cikin malamai kuma wato a'imma masu ganin wato raddi, daga cikinsu akwai wato Abu Hanifa, akwai wato al-Imam Shafi'i, ko da yake shi yana da ƙauli biyu. Sa'annan akwai wato Imam Ahmad. Malik ne kawai daga cikinsu. Sa'annan kenan shi in ce jumhurin malamai, jumhurul a'imma suna ganin babin raddi, ma'ana suna faɗa da babin raddi, wato sun amince da raddi, sun ce akan yi raddi idan abu ya saura, wato wanda aka samu daga cikin magada ko mutum ƙwaya ɗaya ko adadi ne, sai a yi musu raddi. Ina fata an gane. A babin raddi, ko da yake a wannan babi akwai wato a wannan masail da dama, akwai halata da dama, kusan halata guda shida a babin raddi. Idan muka zo a kai za mu yi bayani dalla-dalla. To sun ce wato magada ta hanyar abin nan raddi, idan aka samu sauran ragowar dukiya aka yi musu raddi. Amma wato abin nan sashe kuma daga cikin malamai, daga cikin a'imma, Zaid bin Thabit radiyallahu anhu wa arda, yana daga cikin waɗanda suka hana raddi. Daga cikin kuma al'a'imma al'arba akwai al'imamu Malik, shi ma yana daga cikin waɗanda wato abin nan suka hana raddi. Ma'ana idan aka samu sauran ragowar dukiya sai a tattara a kai wato abin nan baitul mali, ko a tattara a kai ga jiha da take kulawa da harkar musulmi. Ina fata an gane. To ta kan haka suka ce wato abin da ake nufi da fahuwa akhul usubatil mufaddala shine wannan. Ina fata an gane. Kai tsaye za mu je zuwa ga karatunmu na yau insha Allah. Malam ya ce, wa ma lidhil bu'da ma'al qaribi fil irthi min hazzin wala nasibi. Wa ma lidhil bu'da ma'al qaribi fil irthi min hazzin wala nasibi. Yace dukkan magadi ta hanyar ta'sibi bin nafsi, dukkan magadi ta wannan hanya ko ta wannan hanya ko ta wannan hanya, dukkan magadi ta hanyar ta'asibi, idan ya kasance mutum ne da yake nisa a jerin gwanon magada ta hanyar ta'asibi, ya ce baya da nasibi. Wannan zai fito fili ne idan muka kwatanta, muka ba da haske a kai. Magada ala sabilil misal ta hanyar ta'asibi bin nafsi. Yanzu misali, suka ce ibn, ɗa, sai ɗan ɗa, sai uba, sai kuma uban uba, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, sai baffa shaƙiƙi, sai baffa li'abbi, sai ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi. Ala sabilil misal. Yanzu mutum, idan mutum ya rasu misali, abin nan, a gurguje, sai ya bar waɗannan.
Ko kuwa mutum ya rasu, sai mu ce ya bar ɗa da ɗan ɗa da kuma ɗan ɗan ɗa. A wannan misali dukkansu baki ɗaya, shi lamba ta farko da mai bi masa sai mai bi masa, dukkansu magada ne ta hanyar ta'asibi. Amma akwai wanda ya fi kusanci zuwa ga mamaci, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Idan muka kawo wannan misali, idan aka zo rabon gado aka samu magada kamar haka, ƙaddara mamaci ya bar gado miliyan 5, 5 miliyon. Sai a ce wato yanzu misali da mun yi haka, akwai alƙalami irin wannan. Yanzu misali idan mutum ya bar magada kamar haka, sai mu ce wannan shi za a ba dukiyar, wannan baya da kaso, wannan ma baya da kaso, wannan shi za a baiwa dukkan dukiyar nan, wato miliyan 5. Dalili, saboda ya fi kusanci zuwa ga mamaci. Ƙaddara sai aka zo za a yi rabon gado, aka samu ɗan ɗa, sai mai bi masa ɗan ɗan ɗa. Kaga a wannan misali babu shi na farko, babu shi a wannan misali, babu shi. Idan muka zo a wannan misali, sai mu ce mafi kusanci zuwa ga mamaci shine wannan lamba ta farko, to shi a bashi dukkan dukiya. Shine abin da malam ke nufi da cewa wa malizil bu'da ma al qaribi, wato fil irsi. Idan aka samu mafi kusanci zuwa ga mamaci da wanda ke da nisa, wato abin da nisa zuwa ga mamaci, ma'ana nisar alaka, sai ya ce shi mai nisa baya da nasibi, baya da rabo, baya da nasibi, baya da rabo a cikin gado. Shine wannan. Kaga wannan shine mafi kusa da mamaci, wannan yana da nisa, saboda haka sai a raba shi, wato sai a hana shi wato gado. Ina fata an gane. Idan suka kasance su kadai haka ne, haka kuma idan suka kasance tare da wato abin nan magada ta hanyar farali. Yanzu misali mace ta rasu sai ta bar mijin aurenta, ga ta anan, mace ta rasu ta bar mijin aurenta, sai mu ce zauj, sai ta bar ɗan uwanta akhun shaqiq, sai kuma ta bar ɗan uwanta shaqiqi, ta bar kuma ɗan uwanta li abbi, sai ta bar baffanta. Kaga anan shi mijin aure ko shakka babu za a ba shi faralinsa nisifi. Yanzu sauran ragowar dukiya ga wa za mu ba? Tare da sanin cewa shi ɗan uwa shaƙiƙi yana daga cikin magada ta hanyar ta'asibi, ɗan uwa li abbi magadi ne ta hanyar ta'asibi, baffa magadi ne ta hanyar ta'asibi. Duk waɗannan guda uku za mu ga sunayensu a jerin gwanon wato sunayen magada ta hanyar ta'asibi a nan. Amma akwai mafi kusa ga mamaci sama da sauran. Mafi kusa da mamaci, mafi kusanci zuwa ga mamaci sama da sauran shine wannan ɗan uwa shaƙiƙi, ma'ana ɗan uwa da aka haɗa uwa da uba kenan, sai a bashi wato dukiyar, sauran ragowar dukiyar shi a bashi albaqi ta'siban. Shi wannan baya da rabo, wannan ma baya da rabo. Ya muka gano wannan? Idan muka kalli nan ma za mu gani ga wannan shaƙiƙi gashi nan, shine lamba ta farko. Kaga waɗannan wato abin nan ukuwa kenan, abin nan magada kenan ta hanyar ukuwa tare da ƴaƴansu. Shi baffa a ina yake? Gashi har wato nan wuri. Ɗan uwa shaƙiƙi wannan gashi nan, wato li'abbi gashi nan kenan, li'abbi na ƙasa da shaƙiƙi, saboda haka aka baiwa shaƙiƙi, shi wannan li'abbi aka hana shi. Kuma baffa gashi can nesa, kuma dukkansu wato ragowar dukiya za a ba su, ma'ana sai a zabi ɗaya wanda wato shine mafi kusanci zuwa ga mamaci sama da sauran, sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'siban. Haka kazalika wannan wato magada kenan ta hanyar ta'sibi bin nafsi. Idan muka zo magada ta hanyar ta'sibi bil ghairi, Yanzu misali, ba ga mijin aure a nan ba, ko abin nan, ga mijin aure a nan, misali zaujun, sai aka samu bint, sai aka samu ibn, ga kuma ɗan uwa shaƙiƙi, ga kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya. A wannan misali, su waɗannan ƙwaya biyu, ko da yake ba mu zo a kansu ba, amma muna kusa, magada ne ta hanyar ta'asibi nau'i na biyu, ta'asibi bil ghairi. Su waɗannan bil ghairi, ga su gashi a nan guri, ta'asibi bil ghairi. Tai magada, wato ga magadi ta hanyar farali, ga magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, ga kuma magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi. Yanzu shi magadi ta hanyar farali, ko shakka babu za a bashi faralinsa rubu'i saboda samuwar wato ‘ya'ya. To sauran ragowar dukiya ga wa za a ba? Wa'annan magada lamba ta farko ko wa'annan magada ta hanyar ta'asibi lamba ta biyu? Ko shakka babu waɗannan sun fi kusanci zuwa ga mamaci sama da wa'annan, saboda waɗannan ‘ya'ya ne wato min alfuru, sai mu ce za a ba su wato sauran ragowar dukiya ta'asiban bil ghairi, za a ba su ta'asibi wato bil ghairi, sai su kwashe su yi rabo wato abin nan lizzakari mithlu haddul unthayayn. Su waɗannan fa sun faɗi, ina fata an gane, su waɗannan abin nan sun faɗi. Haka kuma da za a samu misali na gaba, wato miji ya rasu ya bar matarsa zauja, sai ya bar ɗan uwa shaƙiƙi da kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai ya bar ɗan uwa li'abbi da kuma ‘yar uwa ukhtun li'ab, ‘yar uwa li'abbi. Kamar yadda muka gudanar a nan misali, waɗannan magada ne ta hanyar ta'asibi bil ghairi, waɗannan kuma magada ne ta hanyar ta'asibi bil ghairi. Ga su tare da sahibin farali, ita matar aure sai a bata faralinta rubu'i. Sauran ragowar dukiya ga wa za a ba? Su waɗannan lamba ta farko ko waɗannan lamba ta biyu? Ko shakka babu shaƙiƙai su ne mafi kusanci zuwa ga mamaci sama da wato ‘yan uwa li'abbi. Sai mu ce sauran ragowar dukiya sai a baiwa wa'annan, wa'annan kuma sun tashi da tutan babu, wato ta'siban bil ghairi. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anar wa ma li dhil bu'da ma'al qaribi fil irthi min haddin wala nasibi. Mun ji wannan. Sai ya sake dawowa ya ce wal akhu wal am li ummin wa ab, wal akh wal am li ummin wa ab. Yace kaga dan uwa da kuma baffa li ummin wa ab, ma'ana shaƙiƙai. Abin da yake nufi da ita wannan kalima da na jajen layi a kai, sai mutum ya ba da kulawa, ya ba da wato hankali ya fahimci muradinsa. Ya ce wal akhu wal ammu li ummin wa ab. Abin da yake nufi wato dan uwa li ummin wa ab da kuma baffa li ummin wa ab, ma'ana wato dan uwa shaƙiƙi da kuma baffa shaƙiƙi. Wato a lokacin da aka haɗa uwa da uba, wannan shine ma'anar. Kada mutum ya zo ya ce wal akh wal am li um, ko ya sake dawowa ya ce wal akh wal am li ab, ko ya ce al akh li um wal akh li ab. Har abada wato ma'anar la yastaqim, mutum ma ya fita daga cikin wato abin da tsarin muradi da abin da ake kai, abin da ake kai, saƙon da ake son a isar, ka riga ka fita daga layi. To saboda haka abin da ake nufi a nan wal akh ash-shaqiq wal am ash-shaqiq shine abin da ake nufi. Gashi a nan wato mun kawo su a nan. Ai akwai wato dan uwa shaqiqi, gashi a nan mujajan layi a kansa, ga dan uwa shaqiqi a nan, ga kuma baffa shaqiqi gashi a nan. To maganar su yake yi, yake cewa wal akh wal am li ummin wa ab aula min al mudla bi shatr an nasabi. Yace kaga su waɗannan shaqiqai, wato dan uwa shaqiqi Da kuma baffa shaƙiƙi sun fi, wato su suka fi cancanta a ba su sauran ragowar dukiya, saboda sun samu kamala ta fuskar nasabi. To sun fi cancanta sama da wanda ya samu ragowa ta fuskar nasabi. Wa ya samu ragowa? Wannan wato ɗan uwa li abi ragagge ne, wato ta fuskar abin nan nasabi ga mamaci. Yanzu mamaci idan aka aje ga mamaci a nan misali, sai ga ‘yan uwa iri biyu, shi wannan shaƙiƙi ne, sun haɗa uwa da uba, shi wannan kuma li abi, wato uba kawai suka haɗa. Wa ya samu kamala ta fuskar dangantaka? Shi wannan shaƙiƙi shi ya fi samun wato abin nan kamala ta fuskar dangantaka da shi wannan mamaci, saboda sun haɗa uwa da uba. Wannan kuma ragagge ne ta fuskar wato dangantaka, saboda uba kawai suka haɗa. Ina fata an gane, shine abin da yake nufi, wal akh wal am li ummin wa ab aula min al mudla bi shatr nasabi. Duka duka da haka muka zo ƙarshen wato abin nan al'asaba, magada ta hanyar ta'asibi bin nafsi. Dama mun yi wannan bayani bin nafsi. Yanzu kai tsaye za mu faɗa akan wato magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, shi kuma magada ta hanyar ta'asibi ma'al ghairi. Abin da nake son mu gane a nan kamin mu soma wannan karatu, magada ta hanyar ta'asibi bin nafsi dukkan su maza ne, sai ƙwaya ɗaya kawai ita ce mace, ita ce wato abin nan mu'tiqa, wadda ta ‘yanta bawa ko baiwa. Ina fata an gane. Dukkan su maza ne, sai ƙwaya ɗaya ita ce mu'tiqa. A nan kuma idan muka sake dawowa akan wannan ma'ana, so nake yanzu in bambanta ma wato alfarqu baina al-asabatu bin nafs, baina al-asabati bin nafs wa bil ghayr. Sa'annan kuma in sake dawowa wato in sanya maka wato bambanci tsakanin magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi da kuma magada ta hanyar ta'asibi ma'al ghairi. Yanzu da kuma magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, bambancin da ke akwai, ta'asibi bin nafsi dukkan su maza ne, sai mace ƙwaya ɗaya ita ce mu'tiqa. Yanzu ga gashi a nan abin nan muna buga misali. Yanzu misali abin nan, mutum ya mutu ya bar ɗa, sai mu ce abin nan magadi ne ta hanyar ta'asibi bin nafsi, wato nafsuhu tu'ahhiluhu li an yarith, wato yana da isa, yana da kamala na ya tattara dukkan dukiya ko sauran ragowar dukiya ba'da al-fardi. Haka shi ma wannan, mutum ya rasu ya bar ɗan ɗa, mutum ya rasu ya bar uba, mutum ya rasu ya bar uban uba, mutum ya rasu ya bar ɗan uwa shaƙiƙi ko li abi, ko mutum ya rasu ya bar ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ko ɗan ɗan uwa li abi, dukkan waɗannan wato abin nan suna da kamala na wato ɗaukar sauran ragowar dukiya ko su tattara dukiya gaba ɗaya idan babu sahibi na wato farali. Ina fata an gane. Haka kuma baffa shaƙiƙi da kuma baffa li ammi da ɗan baffa shaƙiƙi, sai ɗan baffa li abi, sai mu'tiki da mu'tiqa. Mu'tiki a nan misali, kaga ɗa namiji ne mu'tiq. Sa'annan mu'tiqa ita ce ƴa mace kawai, ita wannan ita ce mace kawai, banda ita idan ka duba tun daga farkon su har ƙarshen su babu ƴa mace sai ita. Ina fata an gane. Mutum ya rasu sai ya bar mu'tiqa, ce misali mata wa taraka, yani mata wa taraka zauja wa mu'tiqa. Mutum ya rasu ya bar matansa, sai mu ce za a bata rubu'i, ita mu'tiqa sai a bata sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi, ta hanyar ta'asibi bin nafsi. Ina fata an gane. To saboda haka bambancin da ke akwai, magada ta hanyar ta'asibi bin nafsi dukkan su maza ne sai mu'tiqa. Idan muka zo kan magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, su ko maza ne da mata, maza ne da mata, ko ka ce ɗa da ‘ya, ɗan uwa shaƙiƙi da kuma ‘yar uwa shaƙiƙi, ko ka zo ka ce wato abin nan, ko ka zo ka yi bayanin ‘yar uwa li abi da kuma ɗan uwa li abi.
Su waɗannan wato biyu biyu suke zuwa. Wannan na daga cikin dalilai da zai taimaka maka gane wato asibai da wato kasa-kasansu. Bin nafsi maza ne zalla, kuma ɗaya daga cikinsu ya isa, nafsuhu tu'ahhiluhu, ya isa, yana da kamala na ya gada shi kaɗai. Su waɗannan ko magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi biyu biyu ne, bai taɓa yiwuwa a ce ga guda ƙwaya ɗaya wato daga cikinsu ya je ya gada. Bayan kasancewansu biyu biyu, dole kuma su kasance wato mace da ɗa namiji, mace da namiji, mace da namiji. Yanzu misali, abin da sai in ce da kai, magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, ga ɗan misali a kansu. Sai in ce ibn, sai in ce bint, ibn, ibn, sai in ce bint, ibn. Ina fata an gane. Idan na ɗauko wannan, na kuma iya ƙarawa, sai in ce akh shaqiq, sai in ce ukht shaqiqa, ko in dawo nan in ce akh li ab, sai in dawo in ce ukht li ab. Waɗannan su ne magada ta hanyar ta'asibi bil ghairi, suna tafiya ne biyu biyu, wato kasancewansu biyu biyu, sai kuma ka sake dawowa wato mace da namiji. To a kansu ayar da ke bayanin cewa lizzakari misl hazzul unthayayn wato take magana. Wato shi ɗa namiji a nan sai a bashi kaso biyu, ƴa mace a bata ɗaya, nan a bashi biyu, ita wannan a bata ɗaya, shi wannan a bashi biyu, ita wannan a bata ɗaya, wannan a bashi biyu, ita wannan a bata ɗaya. Ina fata an gane. To wannan shine bambanci tsakanin magada ta hanyar ta'sibi bin nafsi da kuma magada ta hanyar ta'sibi bil ghairi. Sai magada ta hanyar ta'sibi ma'al ghair. Magada ta hanyar ta'sibi ma'al ghair, bambanci da ke tsakanin su da magada ta hanyar ta'sibi bil ghairi, su ma din wato sai an samu mutane iri biyu, kamar yadda nan sai an samu mutane biyu sannan a samu bil ghairi. Sai an samu mutane nau'i biyu, wato jinsul dhukur wa jinsul inath. Sai an samu jinsi na maza da jinsi na mace sannan a samu bil ghairi. Nan kuma ana dai buƙatar mutane biyu, amma dukkansu jinsi ne na mata, dukkansu jinsi ne na mata. Ga misali da haske kuma a kansu su waɗannan. Yanzu misali, magada ta hanyar ta'asibi, magada ta hanyar ta'asibi ma'al ghair, wato akhawat, sai ka ce ukhtun shaqiqa, ukhtun li ab, tare da bint ma'al banat, bint ko binti ibn ko binti ibn ibn. Ita wannan kuma ta kasance tare da far'il inath, bint ko binti ibn ko binti ibn ibn ibn, fa halumma jara. Ina fata an gane. Wato zan ba da misali mai haske sama da wannan a kansu. Wato yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar ‘yarsa mace, sai ya bar shaqiqa. A wannan misali yanzu mutum kana da matarka, abin nan kuka zo kuka rabu, tana da abin nan, kana da ɗa, wato ‘ya ƙwaya ɗaya, ita ce mace, ga kuma wato abin nan ‘yar uwarka wadda take shaƙiƙiya, da kai da ita uwarku ɗaya ubanku ɗaya. A ranar rasuwarka sai a baiwa ita wannan ‘ya taka, sai a bata rabin dukiya, rabin dukiyar da ka bari. Ita wannan kuma sai a bata sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghair. Sai a bata sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghair. Ina fata an gane, saboda kasancewanta tare da far'i ɗinka. Ina fata an gane.
Saboda kasancewanta tare da far'i ɗinka. To wa'annan abin nan kasa-kasai na wato abin nan ta'asibi, ɗaliban ilimi suka yakan ɗan shige musu duhu, amma idan mutum ya gane bambance-bambance da ke tsakaninsu da junansu, sai kaga komai ya zo musu, ya zo mai wato a cikin sauƙi. Magada ta hanyar ta'asibi bin nafsi dukkan su maza ne, dukkan su maza ne, wato abin nan sai ƙwaya ɗaya ita ce wato abin nan ita ce mu'tiqa. Cewa dukkan su maza ne, sukan iya kasancewa ƙwaya ɗaya, sukan iya kasancewa adadi. Yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar ɗa, ɗa lamba ta biyu, ɗa lamba ta uku, ɗa lamba ta huɗu, ɗa. To kaga waɗannan wato abin nan ta'asibi ne bin nafsi. Ba za ka iya cewa tun da adadi ne ta'asibi ne bil ghairi ba, a'a, saboda ƴan uwa wato ƴaƴa ne nau'i ɗaya, ƴaƴa ne nau'i ɗaya. Wannan ɗa ne mai ɗauke da lamba ɗaya, ɗa mai ɗauke da lamba biyu, saɓanin wato abin nan, saɓanin abin da muka gani a nan, bint, abin nan bint da ukht, bint da abin nan da ukhtun li ab, ko binti ibn da kuma ukhtun shaqiqa ko ukht min al ab, saɓanin wannan. Kuma saɓanin wato ɗa da ƴa, mace ne da namiji, da wato ƴa mace ce da miji, da ɗa namiji, wato ƴa mace da ɗa namiji. Kansu ko su kasance ɗaya-ɗaya daga cikin nau'i da ke iya kasantuwa wato abin nan ɗaya-ɗaya, ko su kasance jam'i daga cikin nau'i da ke iya wato ta'addudi ya kasance biyu ko uku. Yanzu misali, uba yana daga cikin magada ta hanyar ta'asibi bin nafsi, amma uba baya wato la ya ta'addad, al'ubuwa ghairu muta'addida. Uba ƙwaya ɗaya ne ga dukkan mahaluki. Ba zai taɓa yiwuwa a ce abin nan ga ubanka ga kuma ubanka na biyu ba, a'a. Yanzu ko da wato abin nan mamarka ta auri maza biyu ko uku ko huɗu, ɗaya daga cikinsu ne kawai uba naka. Ina fata an gane. To amma ƴaƴa fa, wato ƴaƴa suna iya ƙididduwa a samu abin nan ƴaƴa biyu ko uku ko huɗu ko 10. Ina fata an gane. Haka kuma abin nan baffannai ana iya samun adadi daga cikinsu, ƴan uwa kuma ana iya samun adadi daga cikinsu, ƴaƴan ƴan uwa ana iya samun adadi daga cikinsu, kamar yadda ake samun adadi daga cikin ƴaƴan wato abin nan baffannai, ko su kasance baffannai shaƙiƙai ko li'abbi, dukkan su baki ɗaya ana iya samun wato adadi. To wannan, idan mutum ya gane wannan, ka sake dawowa akan wato abin nan ta'asibi bil ghairi, sai ka samu nau'i biyu ne, jinsi biyu, jinsin ƴaƴa maza da jinsin ƴaƴa mata. Ina fata an gane. Mafi kusa ibn wa bint, ɗa da ƴa, ɗan ɗa da ƴar ɗa, haka abun ke tafiya yana sauka. Ina fata an gane. To waɗannan wato jinsi biyu ne abin nan, amma mace da namiji. Nan kuma wato abin nan adadi ne biyu, adadi ne biyu, amma jinsin mata, wato shaƙiƙai mata tare da wato abin nan ƴaƴa mata na mamaci, waɗanda suka fi kusanci da mamaci ko waɗanda suka yi nisa da mamaci, idan suka kasance tare da wato ‘yar uwa shaƙiƙiya ko ‘yar uwa li'abbi ƙwaya ɗaya ko adadi, wato akan gadar da su sauran ragowar dukiya ta'asiban. Yanzu misali, ga misalin farko a nan na ba da, zan kawo wasu misalan kuma daban guda biyu ko uku. Yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar ‘yar uwansa, wato ‘yarsa bint, sai ya bar ukhtun shaqiqa da kuma ukhtun shaqiqa. Kaga nan ukhtun shaqiqa ƙwaya ɗaya ce. A nan sai mu ce ita ‘ya tana da nisifi, su waɗannan ƙwaya biyu sai a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghairi. Mu sake dawowa misali na gaba, mutum ya rasu ya bar ‘yar ɗa bint ibn, sai ya bar ‘yar uwa li'abbi, ukhtun li'ab. Ita wannan ‘yar ɗa za a bata rabin dukiyar da ya bari, ita wannan kuma ‘yar uwa li'abbi sai a bata sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghairi, ita kaɗai ce. Yanzu misali, ga misali na uku ko na huɗu, sai mu ce mutum ya rasu ya bar bint ibn ibn, ya bar ‘yar ɗan ɗa, sai ya bar Wato ‘yar uwa, ukhtun li'ab, ukhtun li'ab, ukhtun li'ab, ukhtun li'ab. Ita wannan sai a bata rabin dukiya ta'asiban bin, wato rabin dukiya fardan. Su waɗannan sai a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghairi. Sai a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghairi. Ina fata an gane. To su waɗannan idan suka karɓi sauran ragowar dukiyan, za su yi raba daidai ne tsakanin su da junansu. Za su yi raba daidai kamar yadda nan ma ɗin za su yi raba daidai ne tsakanin su da junansu. Wannan shine abin da yake nufi da wal ibnu wal akh ma'al inasi ya'sibanihinna fil mirasi. Yace wal ibnu, kaga ɗa, wal akh, da kuma ɗan uwa, ma'al inasi, a duk lokacin da suka kasance tare da mata. Wato idan ɗa namiji ya kasance tare da ƴa mace, an samu wato abin nan ta'asibi a nan. Nau'in ta'asibi a nan shine bil ghairi. Shi yasa na ja layi saboda bambanta tsakanin ta'asibi bin nafsi, daga nan har zuwa nan, har zuwa nan wurin ta'asibi ne, yana magana ne akan ta'asibi bin nafsi. Daga nan kuma wannan layi wato abin nan yana magana ne akan ta'asibi bil ghairi. Shi yasa ya ce wal ibnu, sai ya ce wal ibnu wal akh ma'al inasi. Kaga wato kaga shi ɗa, kamar misali, misalan su na nan wurin. Shi ɗa, bari in kawo misali su a nan. Shi ɗa, misali ɗa, ibnu, bint, ga ɗa ga wato ƴa mace. Ya ce wal ibnu ma'al inas ko wal ibnu ma'al unsa kenan abin da yake nufi. Wato idan aka samu ɗa namiji da ƴa mace, sai ya ce ya'sibanihinna fil mirasi, su ƴaƴa maza sukan assaba ƴaƴa mata ta'siban bil ghairi. Ina fata an gane. To a wannan misali sai ka ce wato dukkan dukiyan nasu ne su biyu, sai su yi raba dai, wato abin nan, sai su yi rabo lizzakari misl hazzil unsayin. A wannan misali kuma kana iya kawo haka. Misali, abin nan, mutum ya rasu ya bar ƴa mace bint, ya bar kuma ƴa mace lamba ta biyu bint, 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 sai ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya. A wannan misali har ila yau muna da ta'asibi bil ghairi, muna da ta'asibi bil ghairi, saboda tun daga nan har ya zuwa nan ƴaƴa ne mata, sai aka samu ɗa namiji ƙwaya ɗaya. Shi ɗin nan ƙwaya ɗaya, ko ya kasance mai gajerun shekaru, ko ya kasance ɗan jinjiri ne ma, zuwan shi duniya kenan da sati ɗaya mahaifinsa ya bar duniya. Kenan jinjiri mai sati 1 ko kwana 3 ya zo ya tarar da wato mahaifinsa na da yaran mata. Ita wannan tana da shekaru 35, wannan tana da shekaru wato abin nan 31, wannan tana da shekaru 20 da kaza, wannan tana da shekaru 10. Sai shi gashi wato shekarunsa kwana 3 ne kawai a duniya. To zuwansa a duniya yu'assibuhunna jami'an, sai ya assaba su. Shi yasa yake cewa wal ibnu wal akh ma'al inath ya'sibanihinna fil mirasi. Kaga shi ɗa komin kankantarsa, ɗa komin girmansa, a duk lokacin da ya kasance tare da yara mata, yu'assibuhunna, ma'ana yana assaba su fil mirasi, a cikin rabon gado. Haka kuma ɗan uwa, wal akh, ko ya kasance shaqiqi, wal akh, ko ya kasance li abi, ma'al inasi, tare da, wato tare da mata, ƴan uwa mata, ya'sibanihinna fil mirasi, suna wato abin nan assaba su a cikin rabon gado. Ina fata an gane. Abin da ake nufi da assaba su a nan, wato bisa ga ƙa'idar Qur'ani, yani lizzakari mislu hazzil unthayayn, sai a baiwa wato shi ɗa kaso biyu, a baiwa kowace daga cikinsu kaso ɗaya ɗaya. Haka kuma wato shi ɗan uwa shaƙiƙi ko li abi za a bashi kaso biyu, wato ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li abi a bata wato abin nan kaso ɗaya. Akwai lokaci. Tai, ana mana ishara Zuwa ga abin da lokacin namu ya riga kawo gaban goshi, anan za mu dasa aya. Abin da muka karanci na daidai, wato Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.